Na Khadija Abdulkadir, ina da sana'a, ina sana'ar ɗinki. Mahimmancin sana'a ga mu 'yan mata yana da amfani sosai, saboda in dai har mace na da sana'an yi, ba ta jira sai ta jira sai an mata, tana ɗaukan abin ta yi da kanta kuwa. Dan ya fi ki ce ke kika ma kanki da ki ce saurayinki ne ya miki. Gwara ki tashi ki nema, ba wai ki dinga alfahari da saurayinki ne ya miki ba.
Menene ke ganin illan rashin neman sana'a ga 'yan mata?
Rashin sanin ma me ya kamata su yi ne ma. In dai mace ta san abin da ya kamata ta, ya kamata nema sana'an yi, ba wai ta jira sai an mata ba. Kaga bincike ya nuna wasu daga cikin kashi na ke sa mutuwan aure yana ɗaya daga cikin ba yawan bani bani. To in mutum yana da sana'an yin shi, to wani bani bani zai damu miji da shi? So the more kana da sana'an yin ka, ba sai ka jira an ma ba, kawai za ka yi abin ka ne. So ko a nan ka kankaro ma kanka wani mutunci ne a gun shi mijin naka. Kullum ta kiran saurayi ya bata, ya bata, ya bata, tun yana ganin mutuncin ta ma zai zo ya daina ganin mutuncin ta.
Ke budurwa ce, a ganin ki me ke sa wasu daga cikin 'yan mata ba sa riƙe sana'a?
Rashin sanin ciwon kai ne. Da mace ta san ciwon kanta, dole za ta rungumi sana'anta, ba ta jira an mata za ta makanta.
Sunana Agnes Michael. Sana'a abu ne da in ka saka kanka kuma za ka cika alkawari din. Abu ne da zai taimake ka kowanne ta ɓangaren hanya, ba sai lallai ka jira wani biya maka bukatu ba.
Kina sana'a?
Eh, ina sana'a.
Sana'a me ke?
To, ina sana'a na sai da shinkafa da garin tuwo. Gaskiya na ga muhimmanci sosai, saboda yanzu ba sai lallai na jira wani ya bani ba. Kafin gama, kafin ƙarshen wata ma sef ma, ka san me ka yi ajiya, ka cire ne adashe, ka cire ne duka abubuwa da kai ka riga ka budget, kana planning mishi. So amma ka gan baka sana'a yanzu, zai zama abubuwa da ta dama da kai ko kana damuwa ko kuma abu da bai kamata ba ka zo kana aikata, ko kuma a ce especially ma sef ma in baka aiki a wata, baka sana'a, to ai ba shi da amfani, saboda ka je kana yi abubuwa da ta hannun dama da ba shi da kyau for you to fulfill your heart desires.
Sunana Fatima. Gaskiya shi sana'a yana da muhimmanci, yana taka rawan gani wajen ganin cewa 'yan mata irin mu idan ba sa sana'a ba za su samu ci gaba a rayuwarsu ba. Kamar yanzu zaka ga wa'insu 'yan matan suna dogara ga samarinsu ne, ba za su taɓa cewan su tashi su jejarta su yi ba. Wasu kuma za ka ga cewa sun je sun ɓata rayuwarsu saboda ba su da tsayayyen sana'a. Amma in dai kana da sana'a, za ka tsaya da kafanka, za ka kare mutuncinka a duk inda ka shiga. Ina dai sana'a a gida dai na ɗan ƙananan abubuwan da dai na ɗan ƙwalama da cece da ba za a rasa ba. Sannan kuma ina koyarwa, sannan kuma ina tsare shago. Gaskiya shi sana'a idan ga mu mata, idan ba ma sana'a, gaskiya zai kashe mana zuciya na farko kenan, zai sa mu shiga cikin wani halaye da ɗabi'u wanda ba su da kyau a rayuwa. Amma in kana da sana'a, zaka kare kanka da mutuncinka kuwa. In dai kana fita kana neman sana'a, to zaka tsaya da kafanka. Su matan da kaga suna fita saboda suna zuwa samarin su ke ba su da sauransu, to gaskiya kashe zuciyarsu ya mutu gaskiya. Kuma ko yaya mace in dai tana da ƙarfin zuciya, ko da tana da mijin saurayin arziki, ba za ta dinga ce mai bani bani ba, saboda zai dinga disrespecting ɗinta, ba zai dinga bata girma, yana ganin ta da darajanta ba. Amma ko yaya in tana fita tana nema 10, 20, za ta biya ma kanta buƙata har ta biya ma wani. To gaskiya shawarwarin da zan ba ma 'yan mata shine, shi sana'a ba a fara daga babban buri, ana farawa daga ƙaramin buri. Idan mutum yana da 500 ɗin shi ma zai iya fara sana'a. Dan abu kulle kulle ko wani abu zaka fara iyawa a gida. Kai in ga dan fara wannan, in an ka tsayar da ka san shi sana'a ba a san cirin ha'inci a cikin shi. Wa'insu zaka ga majority in suna sana'a za su abin da ya kamata a yi shi pure, ba wani haɗe-haɗe, wanda ya kamata a yi shi sai ka ga sun saka shi. To ta yaya mutum zai samu riba har Allah ya taimake shi ya tashi da wannan sana'a?
Sunana Khadija. Eh, ina da sana'a. Ina dai sai da irin su gullisuwan nan da su kantin Ghana dai da sauransu. To, sana'a dai na da mahimmanci a gare mu mu mata. Don in baka da sana'a, sometimes ba za ka iya yin wani abun da ya kamata ba. So in kana da sana'a, kamar irin su za ka fara sana'a kamar irin su gullisuwa da su sauransu, ko ba ma gullisuwa ba, da su zoɓo ɗin nan A sa a ciki, yauwa, don ka dan taimaka ma rayuwanka, ko da wani da zai taimaka maka, kai kaga kana da shi kuma ka iya, kana da sana'anka saboda ka taimaka ma rayuwanka don nan gaba.
Irin su zoɓo nan da ake a ɗiba sigan mama a sa a ciki.
To, Ya kamata su koyi da irin don su dogara da kansu. Ya kamata in ma ba za ki iya depending akan saurayinki ba, ya kamata ki yi ƙoƙari ki je ki nema sana'an da za ki yi don ki ba ma ki taimake iyayenki da kuma na ƙasa da ke, don wata rana su san mahimmancinki.